أحبك يا مصطفى. أجل، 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 أجل. سلام عليك نبي، بحر الجود حبيب، ماحي كل ذنبي، كاشف كل كربي، خارق كل حجابي، أنت حبيب فؤادي. ليس لي شرواك، لا أرى مثلك، إنني أهواك. مصطفى لبيك، ابن يا سعديك، صلاة الله عليك. أجل، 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 أجل.
To alhamdulillahi, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan farfajiya mai albarka a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV. To ‘yan uwa, abin da muke ɗauke da shi a wannan zama namu mai albarka shine raddi da kuma koyawa Malam Musa Asadus Sunnah fassaran abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a cikin Fi Riyadit Tafsir, ma'ana canza kalaman da Shehu Ibrahim ya amfani da su da haruffan da Shehu Ibrahim ya amfani da su daga bakin Malam Musa Asadus Sunnah, sannan kuma mu ainihin gyara mai a karatun, sannan mu gyara mai fassara, domin an ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. In ka tashi tambayan abu, to ka tambaye ma'abota abun. To za ku ji daga bakinku abin da Malam Musa Asadus Sunnah ya karanta asalin littafinmu na Shehu Ibrahim Inyass, sannan kuma ya fassara da ra'ayin shi da son zuciya, saboda kuma son zuciya. To zan sa muku da kunnen ku ji maganin shi Malam Musa Asadus Sunnah, daga nan sai in yi ƙoƙarin fassara muku kuma abin da hakan yake nufi.
Ya a yi fasadi a yawa. Shi yasa ai nake faɗa musu kwanan nan, Shehu Ibrahim Inyass ba ƙaramin bala'i da masifa ya kawo al'umma ba. Duk wani wanda yake tsammanin wai Shehu Ibrahim ya zo wani mutumin kirki ne, waliyin Allah ne, ƙarya yake. Ai mun fito da littattafan yanzu muna faɗa shafi shafi. Da wayannan malaman tun daga kan su Dahiru Bauchi, su Malam Sharif Saleh, da duk wani malami da ka sani a ƙasar nan, haka suke ƙarya, suna cewa waɗannan 'yan haƙiƙan ai ba su da alaƙa da Shehu Ibrahim Inyass. Ni kuma na faɗa musu yanzu ƙarya suke, ba ƙarya suke. In dai sun faɗa mutane haka, taƙiyya suke, rufa rufa suke. Billahi allazi la ilaha illa, wannan aƙidar Shehu Ibrahim Inyass shi ya koyar da ita a littattafan shi. Kawai an samu wasu 'yan takife ne, kamar da Dr. Ahmad Bamba ya ce, su wayancan ba za su iya faɗa ba, su kuma suka fito suka bayyana abu. Haƙiƙanin ɗariƙa za a yi, to su ɗan anti su ne 'yan ɗariƙa na haƙiƙa. Wannan mutum zai zo ya tsaya gaban ka ya ce maka kowa Allah ne. Shehu Ibrahim ya sai ya zo tafsiri ya ce wai ma'anar la ilaha illallah a wajen waɗanda suka yi wusuli, in dai ka yi wusuli, to shine kawai la mawjuda bi haqqin illallah. Duk wani abu da ka gani samamme to Allah ne. Yace hum yaquluna la illallah, suna faɗan ba wani abu in ba Allah ba, in dai kayi wusuli. Wannan fa yana nan rubuta cikin tafsirin shi, shafi na 222 cikin Suratul Baqara, ƙarƙashin tafsirin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. A ne wannan magana. To kuma wallahi cikin yan kwanakin nan na yi makin irin guraren nan inda ya faɗi wannan aƙidar, ya fi guri 15 a tafsirin shi. Sannan wani mutum ya zo ya rena hankalin mutane, kun je kun ɗauko wani mutum fajiri fasiki ɗan mata ɗaya, ya zo ya gina aƙidar zagin Allah da Annabi. Ya zo yanzu Kiristoci ba cewa suka yi Allah cewa laqad kafara allazina qalu inna Allah huwal masih ibn Maryam. Wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam, Allah ya ce kafirai ne. To idan an ce Annabi Isa shi kadai Allah ne, Allah ya ce kafirai ne, ya kuma wanda ya zo ya ce kuwa Allah ne? To wannan aƙidar fa aka zo ita ce aka yi cewa mutane rufa rufa, ana ta cewa ai ƙarya ne, wannan yan haƙiƙan ba su da alaƙa da shi. Ƙarya suke. Shi yasa kwanan nan da na ɗauko Ko karatun nan duk malaman suna ji sun yi shiru, kuma na san saƙon su yana kai. Duk wanda suke yankan kamban nan, in an yi karatu zai ɗauko sai ai ba a ja baki daidai ma, ai ba a iya fassara ma. Ba wanda ya ce bari ya ɗauko shafin barewa mutane bayani, ai ni ne ban ja bakin daidai ma, ban yi tafsirin daidai ba. Haka Izzar Sunna yake cewa malamai ce wane mutum, wane mutum. Wani haka kakkuwa ya damu kanku maganan wai Shehu Ibrahim wani waliyi ne yanzu, ƙarya suke, ba wani maganan wali. Sai in banda ma muna abin nan, a'a, magana ce ta fajiri ne, fasiki lamba ta ɗaya. Dan wallahi ban san wata ɓanna da fasadi a doron ƙasa ba ka zo ka karantar da mutane aƙidar ka ce wai kowa Allah ne.
Alhamdulillah, kun ji yadda Musa Asadus Sunnah ya hau kan Shehu Ibrahim, ya zagi Shehu Ibrahim, ya ce Shehu Ibrahim fasiki fajiri, kuma Shehu Ibrahim shine ya koyar da aƙidar kowa Allah ne. To yanzu ga Fi Riyadit Tafsir na Shehu Ibrahim Inyas, wanda wannan littafin na Fi Riyadit Tafsir, tsakanin ni da Malam Musa Asadus Sunnah ban san wanda ya riga wani mallaka ba, ko in shi ya riga ni mallaka, dan na tuna lokacin da muka yi magana da shi kamar shekara 8 baya. A wannan lokacin mun taɓa magana da shi a cikin Fi Riyadit Tafsir. To tsakanin ni da shi ban san wanda ya riga wani mallaka ba, ko dai na riga shi mallakan littafin nan da 'yan kwanaki, ni na bashi labarin littafin ya nema, ko shi ya riga ni mallakan littafin nan da 'yan kwanaki na mallaka. To kuma ƙarya ne wallahi tallahi yanzu abin da Malam Musa Asadus Sunnah ya karanta a cikin Suratul Baqara, kuma shafin littafin ma ba shafi na 222 ba ne, shafi na 221 ne. Mun ci malam gyara a wurin shafi, a nan ne za ka samu karatun. Shafi na 221 na farko kenan. Na biyu kuma kalmar da Malam Musa ya amfani da ita, ya ce la mawjuda bi haqqin illallah, wallahi babu inda Shehu Ibrahim ya faɗi haka. Da ya zo ƙarƙashin fassaran kalmar makaratun ma gashi Malam Musa mun ci ka gyaran karatun, babu a cikin tafsirin Shehu Ibrahim la mawjuda bi haqqin illallah, ba haka ba ne, ka canza abin da Shehu Ibrahim ya faɗa a ƙarƙashin fassaran Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum, ka canza harufan sannan ka canza kuma ainihin fassaran. To bari ku ji. Malam Musa Asadus Sunnah, ka ji tsoron Allah. Kuma ku ne kuke cewa su Ustaz Abul Fatai Assani suna zagin Ibn Taymiyyah, suna zagin su Usaimin, ba kwa jin daɗi. Shehu Ibrahim me ya maka yanzu ka ce mai fajiri fasiki, bayan hatta Saudiya ta amfanu da ilimin Shehu Ibrahim? Akwai littafi guda da Saudiya ta neman fatawa Shehu Ibrahim ya mata kuma ya aika mata, sunan littafin Sabilus Salami fi Ibqa'il Maqam. Lokacin da ake so a cire maqam Ibrahim a ɗan canza mai wuri ko a gyara wurin, an tura wa malaman duniya, cikin malaman har da Shehu Ibrahim. Saudiya ta tabbatar da Shehu Ibrahim malami ne na sunna. Kuma Shehu Ibrahim ya yi littafi ya aiko mata, kuma aka ɗauki fatawar Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce Sabilus Salam, hanyar zaman lafiya, fi ibqa'il maqam, maqam Ibrahim a bashi a inda yake. Amma sauran malamai sun ba da fatawan za a iya cirewa saboda a san duniya, amma Shehu Ibrahim ya saba ma Saudiya, ya kuma zo musu da hujjoji da migat, kuma aka ban maqam Ibrahim a inda yake. To saboda haka rashin adalci ne Malam Musa ka ce Shehu Ibrahim shi ya koyar da wannan aƙidar, wallahi ƙarya kake. Shehu Ibrahim ba abin da ya fi mai Allah da manzo Allah. Zaka ji a cikin diwanin Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa nuwahidu maulana, muna kaɗaita Allah, muna kaɗaita Allah. Shehu Ibrahim bai taɓa cewa shi Allah ba ne, bai taɓa cewa kuma a ainihin wani Allah ba ne. Shehu Ibrahim bai taɓa faɗan haka ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nuwahhidu haqqan la ilaha suwa allazi lahul khalqu wal amru al azimu at-tamannu'i. Shehu Ibrahim ya ce nuwahhidu haqqan, muna gasgatawa da gaske, muna kadaitawa da gaske, la ilaha suwa allazi, babu Allah face Allah nan da lahul khalqu wal amru al azimu, halitta gabaki ɗaya Allah shi ya halicce ta mai girma, babu wani Allah bayan wannan. Har za ka ji ma yana faɗa a cikin diwani, iza ra'aita iza talabta matsaliban, iza talabta matlaban adimta, sai ce fadairuhu yadri wa ma daraita. In ka nema wani abun da kake nema ka rasa, Allah ya hana ka, to lallai ilalla Allah ya san cutarwan abin da ya hana ka. Har za ka ji yana cewa la ta ta'allamanna iza ra'aita izayatal kalqi liza qulikta ajral aza minhum liyalla tarkana, sai ce ilaihim ballil ilahi farkana.
Kada ka ji zafi don wani ya cutar da kai, Allah ne ya kaddara zai cutar da kai, kuma kar ka karkata zuwa ga kowa. Sai Shehu Ibrahim ya ce ballil ilahi farkana, ka karkata zuwa ga Allah. Shehu Ibrahim ko inda ya ɗauki kanshi Allah, ba zai rinka tura, ba zai rinka ba almajiransa umarni duk abin da za su yi su fuskanta Allah ba. Zaka ji ma yana cewa wal ummatu qasdi an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahuna. Al'umma gabaki ɗaya ban da wani buri face in kora su halaran Allah mahaliccinmu. Zaka ji yana cewa alautul bihar dhakiratu wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadid misala. Ya zaka ji yana cewa alautul bihar dhakirati, na hau kogi cikakku, wa innani alautul qura, na je saman ƙauyuka. Me ya kai ni? Linusrati dini, da in taimaka wa addinin manzon Allah, in taimaka wa addinin Allah. Wa ubriza lil jilil jadidi misala, jilil jadidi za su zo nuna musu misalin ni ma masoyin Allah ne, masoyin manzon Allah ne. Saboda haka ƙarya kake, Malam Musa Asadus Sunnah, ka ce wai Shehu Ibrahim ya koyar da aqidar a bauta mai ko a ce shi Allah ne, ƙarya ne. Kuma nan da ka zo ka karanta gashi cikin ƙarƙashin fassaran Ayatul Kursi, wallahi babu wannan maganar da ka faɗa. Gashi za mu karanta da Shehu Ibrahim ya zo a cikin Firiya da Tafsir ƙarƙashin fassaran Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, sai ya ce adda'imu, Allah shi rayayye ne. Sai ya ce adda'imu albaqa'u, Allah rayayye ne kuma Allah wanzajje ne. Sai ya ce alqayyumu, sai ya ce albaligu fil qiyami, Allah tsayayye ne kuma mai wanda cikakke ne a hanyar tsayuwan, bi tadbiri kalqihi, ta hanyar jujjuya halittarsa. Sai ce annallaha tabaraka wa ta'ala, lalle Allah maɗaukakin sarki, a zakara ya ambata, annallah tabaraka wa ta'ala, lalle Allah maɗaukakin sarki, la ma'abuda bi haqqin siwahu. To shi Musa sai ce wai la mawjuda bi haqqin illallah. La ma'abuda fa, Shehu Ibrahim ya ce babu abin bautawa bi haqqin siwahu, ba wani abin bautawa da ya cancanta a bauta mai sai Allah. To gashi Musa sai ce la mawjuda bi haqqin illallah, wallahi tallahi babu. Ga wurin, ku duba ku gani, kuma zan muku screenshot in sa muku a Facebook ku gani. Gashi la mawjud, la ma'budu bi haqqin siwahu ne, ba la mawjuda bi haqqin illallah ba. Idan ma ya zama la mawjuda bi haqqin illallah, ai Shehu Ibrahim ba yana nufin babu ko babu wani komai Allah ba ne, a'a, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah, shine fassaran abin da shi Musa ya karanta. Amma saboda tahriful kalimat, caccanza kalmomi, daman Allah ya gaya mana irin su Malam Musa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, suna su ne masu canza kalmomi daga inda Allah ya aje su, daga inda Allah ya aje su. Yanzu kun gane gashi ya ba shi Ibrahim ƙarya. To saboda haka Malam Musa, aje a ƙara yin karatu, a ƙara dubawa a cikin dai firiyar tafsir da Shehu Ibrahim babu. Ba mu san ko naka firiya da tafsir din ba ne da ka rubuta. Ba la mawjuda bi haqqin illallah ba ne. Abin da Shehu Ibrahim ce la ma'buda, babu abin da ya kamata a bautawa bi haqqin, da ainihin gaskiya, siwahu, sai Allah. Sai ce wa haza huwa tauhidul amma, wannan shine tauhidi na ammawa. Iyakar abin da ka karanta kenan, kuma iya nan zan tsaya, kuma ƙarya ne, babu, wallahi tallahi babu abin da ka karanta a cikin firiyar tafsir. Kuma zan ɗauka in haska wa al'umma, in tura musu ga firiyar tafsir a gabana. Sannan magana da kai Malam Musa Asadu Sunna, ka ce wa Shehu Ibrahim fajiri, haƙiƙanci, shi ya koyar da komai Allah ne. To ai malamin ka Ibn Taymiyyah, in akwai ɗan haƙiƙa, babu ɗan haƙiƙa kamar malamin ka Ibn Taymiyyah da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Domin shi Ibn Taymiyyah shi ake cewa Allah, shi ake ce ma Allah. Eh, ɗaliban Ibn Taymiyyah, Abdul Hadi ya littafi, kun ga wannan littafin Al-Uqudud Durriya nawa da nake da shi ma mujalladi uku ne. Abin da ke ciki wallahi gara abin da ke cikin Bible aka rubuta ma darajar Ibn Taymiyyah. To a cikin wannan littafin, saboda tsabagen kafirci, saboda tsabagen haƙiƙanci, an ce wa Ibn Taymiyyah ma ya ga Allah. Ku duba dai yanda Wahabiyawa, Shehu Ibrahim ko muna son shi, ka gan shi nan ma a ƙirjin mu. Haka Shehu a ƙirjin mu muke ratayawa saboda muna son shi, kuma bai koyar da mu komai ba wallahi sai soyayyar manzon Allah. Bai koyar da mu komai ba wallahi sai soyayyar Allah. To bari ku ji abin da kai Malam Musa Su da Sunna, bari ka ji abin da aka faɗawa. In kuma kun ce wannan littafin ba naku ba ne, Ko kuma abubuwan da suke ciki ba kalaman ku ba ne, me yasa ake sake bugawa ba a ciccire abubuwan da ke ciki ba? Kun ce akwai waɗansu maganganu, to maganganun ku cire mana kama a rinka bugawa. Yake buga littafin in ba ku ba? Wa ayanta mawjudan ta'ala sifatuhu wa shahadta mahbuban bi ainil basirati. Eh, hatta Ibnu Taymiyya ya ce ba a ganin Allah ido da ido, ya ce manzo Allah bai ganin Allah, domin a cikin ƙadiyya na ganin Allah wanda ya riga ya gabata a baya, akwai littafin Maulana Ahmad bin Hanbali, mu mun tabbatar da cewa manzo Allah ya ga Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kulli suwa haza wara'a wara'i. Lallai manzon Allah ya ga Allah, manzon Allah ya ga Allah. Ibn Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah. Ibn Abbas ya tabbatar da haka. Nana Aisha ita kuma ta ce manzon Allah bai ga Allah ba. To hatta Ahmadu bin Hanbali, malamin Ibn Taymiyyah, a cikin littafinsa Usulus Sunna ya tabbatar da cewa manzala sallam ya ga Allah, amma Ibn Taymiyyah sai zai saba wa malaminsa, domin Ibn Taymiyyah dan mazhaban Hanbaliya ne. Ibn Taymiyyah ya ce ai man qala, duk wanda ya ce anna Muhammad ra'a rabbahu, duk wanda ya ce lalle manzo Allah ya ga Allah, to yayi ƙarya. To kaga malamin sa ma Ibn Taymiyyah ya ƙaryata. To gashi shi Ibn Taymiyyah an ce wa ayanta mawjudan, kaga samamme, ta'alat sifatuhu, wanda siffofinsa suka girmama, wa shahata mahabuban, sannan kaga abin so, bi ainil basirati, da idanu na basira, ma'ana kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kaga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To wannan meye wannan? Ga shirka da kafirci a cikin littafin ku. Sannan har a cikin wannan littafi an ce mai Ibnu Taymiyya ya san gaiba, an bashi makamin Allah. Walahu futuhun min guyubi ilahihi wa tahazzunun wa tamassukun wa kalamu. Ibnu Taymiyya yana da fatahi na gaibin Allah, ya san gaibin Allah, Ibnu Taymiyya. Sannan har ila yau a cikin wannan littafi na Al'uqudud Duriya zaka ji inda ake cewa Ibnu Taymiyya a Barul Ma'arifi, zaka ji da ake cewa Ibnu Taymiyya qutbuz zamani wa tajun nasi kullihim ruhul ma'ani hawa kullal ibadati. Shi Ibnu Taymiyya ma qudubi ne. Zaka ji a gaba ana ce masa qutbul haqaiqi harufi fadaili al tasawuf ahlur riyadati. Zaka ji da ake ce ma Ibnu Taymiyya a shaku dariqati wal haqiqati, shekin ɗariƙa da haƙiƙa. Ashe in ana maganan haƙiƙanci babu wanda ya kai Ibnu Taymiyya zama ɗan haƙiƙa. Musa Asadus Sunnah, gashi a cikin littafin ku. Kuma wannan littafin idan har abubuwan da ke ciki ba naku ba ne, to ai as-sukutu rida. Idan ka ga abu kai shiru, ka yadda da wannan abin da ka gani kenan. Gashi a cikin littafin kun ana maganan yan haƙiƙa, ai ba wanda ya koyar da haƙiƙanci magana irin na haƙiƙanci a ce wai Ibnu Taymiyya ya ga Allah. Ibnu Taymiyya ya ga Allah, gashi a cikin wannan littafin. Ina gaya muku wallahi ana maganan yan haƙiƙa lamba ɗaya babu kaman Taimiyawa. Ibnu Taymiyya wallahi ba ƙaramin ɗan haƙiƙa ba ne. Sannan an duba cikin littafin mu da shi da ɗalibansa ainihin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ga wannan littafin Madarijus Salikina. Magana irin wannan ta sufaye, ka ji magana wacce ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwarka, ba wai 'yan ɗariƙa kawai suke yi ba, a'a, hatta su 'yan izalan maganganunsu za ka je maganganu ne wanda yake na haƙiƙa. To yanzu bari ku ji maganan shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin wannan littafi na Madarijus Salikina. Bari ku ji irin maganganun shi da yake magana akan arifai, akan arifai. Bari ku ji abin da yake faɗa. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo yana mai tabbatarwa, ya ce qala Abu Sulaiman ad-Darani. Abu Sulaiman ad-Darani ya ce inna Allah yaftahu lil arifi, lalle Allah yana ma arifi wani irin buɗi ala firashi, akan shimfiɗarsa yana kwance yana bacci, Allah ke buɗe mai wasu asararai na gaibo ba malan yafta lahu, abin da bai buɗe masa ba, wa huwa qa'imun yusalli, lokacin da yake sallah. To ka ji ba abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ke faɗa. Arifi wanda ya san Allah yana kwance ko ba ibada yake ba, Allah zai bashi abin da yafi wanda mai sallah yake yi. Gashi nan a cikin littafin ku, gashi nan, gashi nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo a cikin littafin ku, gashi nan, gashi ga abubuwa nan da suke tattare da ku. Sannan ya ce al'arifu fauka ma ya ƙulu, shi arifi yana faɗan abin da ke sama, yana sama da abin da ke faɗa ne. Shine irin maganganun irin su Shehu Ibrahim da zaka ji in sun yi ya wuce hankalinka. To Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar, ya ce al'arifu fauka ma ya ƙulu, shi masanin Allah yana saman abin da yake faɗa, ma'ana yana gaba da abin da yake faɗa. Wal alimu duna ma yaqulu, shi kuma malami irin wanda bai da ilimin ma'arifa, irin malamai na zahiri haka, su kuma suna ƙasa da abin da suke faɗa ne. Su suna ansa ne da hankali, Su kuma suna ansa da zuciya. Sai ya ce duna ma yaqul, yani annal alima, ya ce lalle malami, ilmuhu awsa'u min halihi, shi iliminsa shi yafi faɗi da halinsa, wa sifati, da siffansa. Wal arifu, shi ko masanin Allah, haluhu wa sifatuhu fawqa kalamihi wa kabarihi, halinsa da siffansa suna sama da maganansa da labarinsa. To kaga ilimi na ma'arifa, irin kalamai da ƙwaƙwalwa ku ba ta iya ɗauka, malaman ku sun tabbatar da akwai irin wannan ilimin na me? Na ma'arifa, na sanin Allah.